To fa masha Allah, mutumin da ya fi kowa sanin tarihin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Profesa Khalid Zaria, ya fito ya bayyana wasu baiwawaki ko mu ce wasu karamomi da Allah ya bawa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda duk duniya har zuwa yanzu ba a san wanda Allah ya ba wannan baiwa ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba. Kuma wa'annan baiwa ko in ce karamomi mutane da yawa ba su san su ba. Irin baiwawakin da aka lissafo wanda Allah ya wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda kowa ya sani. To shi wannan bawan Allah Profesa Khalid ya ƙara bayyana wasu karamomi wanda mutane da yawa ba su sani ba. Ku biyo mu yanzu insha Allahu dan jin yacca wannan bawan Allah ya bayyana wa'annan karamomi na Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Akarmakalla, za mu so mu ji sunanka sannan da wani takaitaccen tarihin Maulana a matsayinku na wanda ba wanda ya san tarihin shi kaman ku.
Sunana Professor Khalid Abdullahi Zaria, shugaban hukumar rubutun tarihi da harsunan Afirka.
Na'am.
Takaitaccen tarihin Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, an haife shi ranar 2 ga watan Al-Muharram shekarar 1346 Hijiriya, kamar yadda ya buƙata a rubutun cewa a girmama kirgar Hijiriya ba miladiya ba, saboda shi ma'aikacin manzon Allah ne. Kuma kirgar shekarun manzon Allah da ake faɗa shekara 63 ana ƙirga ne a matsayin kirgar Hijiriya. Don idan aka sauke kirgar shekarun manzon Allah suka koma miladiya, shekaru za su koma 61. So Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yana da shekara 101 da wata 5 da kwana 3 ya rasu. Allah ya jaddada rahamarsa a gare shi. Yana da watanni 1217 da kwana 3.
Na'am.
Dan yana da kwanaki 35,945.
Na'am.
Yana da watanni masu 30-30 na hijiriya, wata 649.
Na'am.
Dan yana da watanni masu kwana 29 tara 568.
Na'am.
In aka haɗa za a ga an samu 649 a haɗa da 568 za a ga an samu 1217. Sai wannan kwana ukun da suka karu. Saboda an yi wa Maulana yawa fati ne ranar 5 ga watan Jimada Akhir. Kuma an haife shi ne 2 ga watan Almuharram. Saboda ranar da watan Jimada Akhir ya yi 2 ga wata, to ranar yana da shekara 101 da wata 5 kenan. Sai aka ƙara kwana uku. To wannan kwana uku su ne ake ta magana. Maulana na da 'ya'ya 100.
Na'am.
Jikoki 512.
Na'am.
'Ya'yan jikoki 206. Sai kuma abin da Maulana ya ce, wasiyar da mahaifinsa Alhaji Usman Adamu ya masa, cewa duk lokacin da yake lissafin abin da ya shafi iyalansa ya idrakinsa a ciki, saboda baya da kowa sai shi. Idan har wannan lissafin Alhaji Usman Adamu bai dinga shigowa ba, zai zama za a manta da shi. Kuma ya yi masa bisharar cewa rayuwarsa za ta yi albarka kamar yadda muka gani. A yau an waye gari idan ka sa 'ya'ya 100, jikoki 512, 'ya'yan jikoki 206, ka sa Alhaji Usman Adamu, ka sa Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala sun kai 820 kenan.
Na'am.
Wani wata karama, ko da mutanen da za su ga su ba karama ba ce, amma karama ce. Saboda population na mutanen duniya a ƙarfe 6 na yamma na ranar Laraba, mutanen duniya an yi projecting akwai mutum biliyan 8 da miliyan 200. Maulana Sheikh Usman Bauchi zuri'arsa kuma akwai mutum 820. Saboda haka duk mutum miliyan 10 na duniya ɗaya ɗan zuri'ar Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Sai wata kuma daraja wadda ya samu a cikin lamarin haddar Alkur'ani. Yana da 'ya'ya 84 mahaddata Alkur'ani, jikoki adadin ayoyin Suratul Baqara 285 suka haddace Alkur'ani. Sai kuma 'ya'yan jikoki mahaddata Alkur'ani su 29, Then sai Alhaji Usman Adamu mahaifinsa, sai shi. Kaga mahaddata su 400 kenan. In ka ɗauko 84, ka ɗauko 285, ka ɗauko 29, ka ɗauko biyu, ka haɗa, zai baka 400. Mahaddata a cikin wancan zuri'a mai mutum 820, wanda na ce in ka haɗa a cikin lissafin mutanen duniya da ake da biliyan 8 da miliyan 200, duk mutum miliyan 10 ɗaya ɗan familin Maulana Sheikh Usman Bauchi Ta'ala anhu.
Radiyallahu ta'ala.
Sai kuma cewa 'ya'yan da suke mahaddata 84, 42 maza, 42 mata. 'Ya'yansa 100, 50 maza, 50 mata. Sannan yawancin mutane kamar sauran 'ya'yan sukan tambaya, to su ba su haddace Alkur'ani ba? Biyar sun rasu daga ranar haihuwa kafin suna, 10 sun rasu daga 40 zuwa shekara 5. Wato 10 da suka rasu su wasu sun kai kwana 40, wasu wata ɗaya, haka haka dai. In aka haɗa dai su 10 ne suka rasu kafin shekara 5 a 'ya'yansa. Guda biyar kuma da aka haife su kafin a raɗa suna, daga ranar haihuwa zuwa kamar kwana 5 ko 6, ba a kai ranar suna ba, guda biyar suka rasu, 15 kenan wanda suka rasu suna ƙanana. Sai guda uku a 85 da ya kamata su rage, su ne Dr. Muhammadu Hadi, ya riga Maulana wafati shekara 20 kenan yau da kwana ɗaya da rasuwarsa, saboda ya yi wafati ranar 5 ga watan Disamba, yau muna 6 ga watan Disamba 2005 ya rasu. Sai kuma Adda Yalwa, wadda sunanta sai da Aisha, ita ma ta rasu. Sai kuma Malam Ahmad, shi ma ya rasu. Malam Ahmad shi ma yana da wata tarihi na daraja a cikin lamar Alkur'ani. Ya shiga gasar musabakar Alkur'ani ta duniya, ya zo na biyu a tarihin rayuwarsa kafin ya rasu. To wayannan ukun da suka rasu su ne suka sa yanzu za a yi maganan abin da Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya bari, mutum 82, 15 sun rasu suna ƙanana, uku sun rasu kafin shi, 18 kenan, yanzu saura mutum 82. Sannan ya je ƙasashe 19 a rayuwarsa, ya karɓi award guda 19. Sannan brief daga cikin abubuwan da zan faɗa na alaƙa da wasu daga cikin shugabannin Najeriya da na yi fira da su, misali shugaba Babangida yake cewa ya koyi haƙuri da dangana a wurin Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Ba domin abin da ya koya na haƙuri da juriya da kuma son zaman lafiya daga Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ba, bare sauka daga mulki ba, yana ji yana gani, zai zauna ne duk abin da za a yi sai da a yi. Amma saboda shi da yake kusa da shi, irin ya karanci zaman lafiya yana daga darajar mutum fiye da wani mukami da yake riƙe da shi. The same thing, shugaba Jonathan, na yi fira da shi, yake cewa ya koyi zaman lafiya da haƙuri da kuma gudun hargitsi daga Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala. Wannan ne ma ya sa a lokacin da yake mulki ya ƙoƙarin gina almajiri school, saboda wannan mutumin shi ne ya fi kowa raya Alƙur'ani. To me za a yi shi a burge shi? A gina wuraren da za a yi karatun Alƙur'ani. Ya ce wannan ne dalilin da ya sa lokacin da ake sanar da zaɓe, kafin a sanar da jihohi guda huɗu, ya ma taya ɗaya shugaban murna, saboda ya fahimci da abin da ba haka ba zai sa bara a zaman lafiya ba. To shi kuma ya sawa kansa zai yi koyi da wannan babban bawan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka darajarsa, ba a Bauchi ba, ba a Najeriya ba, ba a Afirka ba, a duniya baki ɗaya. Wannan shine. Ko wata tambaya?
A tambayan wato Prof da yake shi a cike yake dam. To alhamdulillah, mun gamsu da abin da aka bamu.
Masha Allah.
Kuma saboda yan uwa su amfana, za mu yi a taƙaice saboda uzurinku.
To, masha Allah.
Insha Allah wata ran za mu sake saduwa.
To, masha Allah.
Wannan shine Professor Khalid, wanda yan uwa suka san shi ana ce masa Zaria, amma shi na Najeriya ne duka, ko na Afirka ne gaba ɗaya. Kuma kuna cikin mutane da muke alfahari da ku a ɗarikan Tijjaniya, a Musulunci, a faidan Shehu Ibrahim, a ɗarikan Shehu Tijjani. Allah ya ja kwananku, ya tsawaita rayuwarku ta amfanar da al'umma gaba ɗaya. Muna godiya sosai da yan uwa da.
Saidi Muhammadu Nazir da muka halarci wannan ta'aziyya na Maulana Shehi, Allah kuma ya saka muku da
Sai abu na ƙarshe cewa Maulana, wannan abin da ya shafi faida kenan.
Na'am.
Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya yi shekara 22 da Maulana Shehu Ibrahim.
Na'am.
Sun je umra guda bakwai tare.
Na'am.
Sannan kuma ya bar shi yana shekara 50.
Na'am.
Ya bi shi kuma bayan shekara 50.
Na'am.
Sai kuma cewa 'ya'yansa 50 maza, 50 mata. Sai kuma abin da a cikin bayani na ba za ka tuna cewa ban faɗa ba, hajji da umra ya yi guda 303, ya yi umra sau 245, ya yi hajji 58. Da ya jero hajji guda 60, an samu matsala a guda biyu. Ɗaya 1996 Abacha, saboda matsalarsa da Amerika sai aka hana hajjin Najeriya. 2020 kuma coronavirus. In ba don haka ba zai hajji 60 kenan. To wannan ne ya sa hajjinsa 58.
Allah ya saka da alkhairi.
Umararsa 245. Sannan shekara 63 yana zuwa hajji. Ya yi hajji a cikin shekaru 63. Sannan shi ne kaɗai mutumin da rekod ya nuna a Saudi Arabia ya zauna a Madina ya yi kwana 63 kullum sai ya ziyarci Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaɗai taɓa yi, ba wanda ya taɓa yi. Ya yi shekara 63 yana zuwa haji, a ciki kuma ya yi haji 58, ya yi umra 245. Sannan shi kaɗai ne ya je haji a zamanin duk wanda ya taɓa shugabancin Najeriya. Tun daga independence, duk wanda ya taɓa shugaban Najeriya shi ya je haji a zamaninsa. Shi kaɗai yake da wannan rekod. Ya je haji har a zamanin ƙarshen nan na shugaba Tinubu, hajjin da aka yi a 1445, wato hijiriya kenan. Wannan shine abu na ƙarshe da zan faɗa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ƙara jaddada rahamarsa ga Maulana Sheikh Rasul Radiyallahu ta'ala anhu.
Amin. Amin.
Amma akan kuma Allah akwai tambayan.